Hausawa suka ce an yanka ta tashi, wato an bar baya da ƙura kenan. Ƙasurgumin ɗan bindigan da aka nuno bidiyo dakarun sojoji da haɗakar 'yan sa kai suna ja a ƙasa ana ta murna, wato Kacalla Sani Yalo an hallaka shi, ya fito fa ya ƙaryata wannan magana, ashe yana raye. Idan muka koma Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iran ta sanya sababbin dokoki akan Strait of Hormuz. Haka zalika an ji raɗe-raɗin cewa ƙasar Iran fa ta kai ɗarurrukan attack drones ƙasar Cuba waɗanda za a yi amfani da su a kai farmaki cikin ƙwaryar birnin ƙasar Amurka. Menene gaskiya game da waɗannan labarai? Ku biyo ni cikin wannan bidiyo, har ma da labarin nasarar da ƙasar Iran ta samu na tarwatsa command center na US Fifth Fleet da yake ƙasar Bahrain. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo a gurguje. Jama'a, kamar yadda na saba, duk lokacin da wani abu ya faru nakan zo in ba ku rahoto cikakke game da yadda wannan lamari ya kasance. Na zo nan ina ta murna, ina ta jinjina ma dakarun sojojin Najeriya a bisa ƙoƙari da suka yi na hallaka wani riƙaƙƙen ɗan bindiga da ya addabi al'ummar jihar Zamfara, ana ce mai Kacalla Sani Yalo, wanda wannan ɗan bindiga ya zama ƙarfen ƙafa, yana wata barazana, yana kumbura kai ka ce wani wanda rai biyu gare shi ko uku, idan aka kashe ɗaya zai dawo da ɗaya. Wato har nake cewa irin wannan ɗaukan mataki da aka yi a kansa, irin shi ya kamata a ce an yi ma sauran riƙaƙƙun 'yan bindiga a faɗin Najeriya, irin su Bello Turji da sauran maƙarrabai, wanda da a ce haka ake ma jagororin 'yan bindiga, zai wuya a samu mutum mai sha'awar ayyukan ta'addanci. Domin zai ga wannan su ne misalin makomarsa a ƙarshe, ko da ma me suka tara, ga irin makomar da suke samu. Bidiyo ne fa ya tabbata, ga shi nan an janyo wani mutum a bayan mashin, an ƙulla gawar shi ana ja a ƙasa ƙi, sojoji da manya-manyan motocin yaƙi da 'yan sa kai akan babura, ana ta murna, ana ta shewa, an yi nasarar hallaka wani riƙaƙƙen ɗan bindiga da ya addabi al'umma. Mun jinjina ma sojojin Najeriya, mun musu san barka. Kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai na ci karo da bidiyo na ɗan bindigan nan fa yana bayanin cewa fa bai mutu ba, yana raye. Ku ɗan saurari wannan bidiyo kafin in ci gaba da tsokaci a kai.
Salamu alaikum, gwamnan Zamfara. Sani Dauda Lawal Dare. To, kai ka ce ka kashe Alhaji Sani Yalo. To, kila ina ga Alhaji Sani Yalo kurwa garai, kurwa shi ya dawo nan, ga yanan filin Allah ka diba gani, ga yanan cikin gari ma diba. Nan kaga ga yanan saman mashin ɗin shi. Ka gan shi? To, Alhaji Sani Yalo ya yi ƙarin duk wani sakare. Sai dai ta Allah. Yawwa. Kuma ka biɗi ɓarayi waɗanda suka addabe ka ƙasarka. Yawwa. Ka daina biɗan ma masu biɗan ma sasan shi ga ƙasarka. Masu tama ka gyara ƙasarka. Yawwa. In kuma kana bibiyan mu da sheri, to ga filin nan. Ina ga tun kafin ka kawo aikin gwamnati nake hidimar gabana. To, kawai ka kama hidimar gaban ka, biɗi mutanen da suka yi kashe na da su.
Ka riƙa kula da sojojin da ke ma ƙarya. Gani nan.
To jama'a, wannan shi ne fa abin mamakin kenan. Wato Kacalla Sani Yalo dai, kamar yadda kuka gani, gashi nan ashe fa yana raye, bai mutu ba. Shi ne dai wanda kuka gani ya yi jawabi a cikin wannan bidiyo, yana raye. To wannan da me za mu kira wannan lamari? Gazawa ce ko kuma in ce abin kunya ne wannan? Su waye suka kashe wannan ɗan bindiga da suke ikirarin cewa Kacalla Sani Yalo ne? Me ya ba su tabbacin cewa shi ne? Yanzu ga shi dai ya tabbata cewa ba a kashe shi ba. Shi ya sa mafi akasari mukan ji nauyi ko da mun samu rahoto cikakke sahihi daga ingantacciyar kafa, wani abu ya faru a Najeriya na nasara ko rashin nasara, wallahi ni bana ɗaukan shi so serious. Saboda abin da yake ban mamaki, irin waɗannan 'yan bindiga ban san sau nawa ake kashe su suna dawowa ba. Yaran Bello Turji, a ce an kai musu hari, an kashe wane, an kashe wane, kawai ka ga Bello Turji ya zo cikin izza ya fito da su, yana nuna su, yana ga su nan suna raye. An yi wannan abun ban san sau adadi ba a faɗin Najeriya. A ce an kashe wani shugaban 'yan bindiga, hukumar sojoji ko hukumar 'yan sanda ta tabbatar da kashe shi, kawai ka ga mutumin nan gashi nan yana motsi, yana raye, labari kawai ya sha bamban. Ka rasa ma wannan abun kunya da me ya kama. To yanzu dai kun ga a cikin wannan makon muka zo muka yi jinjina, muka yi godiya ga jami'an tsaro, Muka kira ga al'umma da su ci gaba da musu addu'a, ci gaba da samun nasarar kawar da waɗannan riƙaƙƙun 'yan bindiga, wanda muka ce idan aka kawar da waɗannan riƙaƙƙun 'yan bindiga ƙanana ƙananan, abu ne mai sauƙi a kawo ƙarshen su. To sai kuma gashi an watsa mana ƙasa a ido a cewa fa wannan ɗan bindiga gashi nan a raye, har yana ma gwamna ma gargaɗi saboda tsabar samun guri da iskanci. To ina ganin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa kullum su suke sare ma al'ummar Najeriya gwiwa, suke jin cewa wannan lamari na matsalar rashin tsaro tamkar ma ba da gaske ake ba. Haƙƙi ne rataye a wuyanmu, kamar yadda muka zo muka watsa muka tabbatar da gashi nan an kashe shi, muna murna muna ba da labarin. To yanzu kuma da ya tabbata fa lamarin nan fa ashe akwai lauje cikin naɗi, shi yasa muka ga bari mu zo mu warware a labaran da muka kawo daga farko bisa abin da ya bayyana a gare mu cewa fa wannan a labarin ƙanzon kurege ne ashe aka faɗa. To Allah ya sa mu dace. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Har yau da nake muku magana a wannan rana ta Laraba, ana ci gaba da kai hare-hare tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Hare-hare ko masu zafi. Lallai wannan karo ni kaina na ƙara shaidawa cewa ceasefire ya zo ƙarshe, sai dai idan an samu wata gaɓa ko wata kafa da abubuwa za su iya daidaita, to ina ganin a iya dawowa a ci gaba da ceasefire. Amma maganar da ake fa ɗauki ba daɗi ake. A bidiyon da ya gabata na kawo muku labarin ƙasar Iran ta yi nasarar hallaka sojojin ƙasar Amurka shida. To ita ma fa ƙasar Amurka ta mai da biki, wato ta saɓa doka da ƙa'idar kai hare-hare. Kun san fa su haka suke. Idan suna faɗa da kai, idan nasara ta gagara da kai a filin daga ni da kai, to ma zagayewa suke su rinƙa kai hari inda a dokar yaƙi ma ya saɓa. Misali kan fararen hula, kan cibiyoyin da ba a yarda ko ana yaƙi a kai hari ba. Sun kai hari wani barrack na dakarun sojojin Iran, wanda a wannan barrack ne suka yi nasarar hallaka sojoji bakwai kuma suka raunata har kimanin guda 13. Wanda wannan yake nuna cewa fa sun ji ɓacin rai a rashin nasarar da suka samu da kuma ɓarnar da aka yi musu. US Fifth Fleet da nake yawan kawo muku labarin shi, in ce muku ƙasar Iran ta kai farmaki Bahrain, ta kai farmaki Bahrain. To na ƙasar Iran ta yi nasarar tarwatsa command center na wannan a US Fifth Fleet ɗin. Command center fa inda manyan janarori suke zama, suke aika saƙonni, suke ba da umarni, suke guiding ɗin dukkan wasu abubuwa. Kacokan ƙasar Iran a sababbin hare-haren da ta kai ta tarwatsa wannan command center na US Fifth Fleet. Gagarumar nasara ce, an yi nasarar capturing ɗin hotuna da bidiyoyi na wannan a command center. Duk wanda yake buƙata zai iya ɗan searching a kafafen sada zumunta domin ya gane ma idonsa. Bidiyoyi ba zai yiwu mu rinƙa kawo su nan ba, muna sanyawa ba. Haka zalika batun Strait of Hormuz, ƙasar Amurka tana ci gaba da kumfar baki, tana barazanar cewa yanzu fa a Strait of Hormuz a buɗe yake ga kowa da wanda yake sha'awa ya wuce. Jama'a, dama waye bai sha'awa ya wuce ta Strait of Hormuz? Ai ba zai yiwu ba ne ka wuce, sai ka ce to bari in lafa sai dai yadda hali ya yi. Wai ta buɗe Strait of Hormuz, yanzu yana ƙarƙashin ikonta ga duk wanda yake sha'awa ya wuce. Wannan wace irin magana ce? Dama wane jirgi ne bai sha'awar ya wuce ya ɗauko mai an tare shi? Ai duka jirage suna sha'awar su wuce, amma matsalar shi ne ƙasar Iran da makamanta, wanda ba haka ake karɓan iko ba. Idan haka ake karɓan iko, kacokan hanyar za ta buɗe ne ku zamana cewa duk wani hari da za a kawo ma jirgi babu wata barazana da zai iya fuskanta, za ku yi intercepting. Sun ce kowa zai iya wucewa a faɗin duniya, amma ban da ƙasar Iran ita kaɗai tallan tal, haka suka ce. Ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangare ta ce Strait of Hormuz yanzu iko ne nata, yana hannunta, kuma ita ma dokar da ta sa shi ne ƙasar Yahudu an haramta mata wucewa ta wannan hanya. Jiragen ƙasar Amurka an haramta musu wucewa ta wannan hanya. Jiragen dukkan wata ƙasa da take taimaka ma ƙasar Yahudu ko ƙasar Amurka a wannan yaƙi, su ma an haramta musu wucewa ta wannan hanya. Haka zalika wani individual, mutum mai kuɗi ne ko wani attajiri da yake da wani jirgi na dakon kaya ko wani abu makamancin haka, in dai ɗaya ne daga cikin masu goyon bayan ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu, an haramta masa wannan hanya. Sannan kuma jiragen ƙasashen da ba da su ake yaƙin nan ba, idan za su wuce, to salin alin ku zo ku ba da dala miliyan 2 mu ƙyale ku wuce. Shi ne dokar da ita kuma ƙasar Iran ta sa a nata ɓangare. Yanzu kun ga a nan masu iko guda biyu kenan. Amurka ta ce tana iko da ta sa dala miliyan, ta ce 20%, kusan an yi ƙiyasi kusan dala miliyan 30. Daga baya kuma ta zo ta ce ta cire. Ai bai kamata a ce ta sanya a fee a kan wannan hanyar ba, saboda an kama ta ne da harshen bakinta. Wato su mutane ne masu tufka da warwara. Wani zai yi mamakin yadda labaran suke cin karo da juna, ka ga awa ɗaya da wallafa labari an zo an baka wani the same thing ya warware wancan. To ba fa mu ba ne masu ba da labaran muke warwarewa, ƙasar Amurkan ce take a haka fa. Jiya sun zo sun ce sun sa sun tare Strait of Hormuz, sun saka 20%.
Marco Rubio an je an yi fira da shi daban, ya zo ya ce ai Strait of Hormuz international waterway ne. A ƙa'ida international waterway babu wata ƙasa a faɗin duniya da take da hurumin karɓan haraji akan wannan hanya. Domin yanzu idan aka ce an halatta karɓan haraji akan international waterway, to duniya za ta faɗa cikin chaos. Kowace ƙasa da teku ya wuce ta gefen ƙasarta na international waterways za ta ce ita ma sai ta karɓi haraji irin wannan. Saboda haka rigingimun ba za a iya solving ɗinsu ba. Saboda haka ba za su yadda wata ƙasa a faɗin duniya ta ce za ta yi amfani da international waterway ta rinƙa karɓan revenue ba. To kuma sai gashi ƙasarsu ta zo ta ce ta sa revenue a international waterway. Sun ce ai Strait of Hormuz international waterway ne. To yanzu a nan kaga wannan shugaban ƙasa ya zo ya sa harajin kaso 20, Marco Rubio ya zo ya ce ai international waterway ba a karɓan haraji. Donald Trump ya zo ya ce to shikenan, mun cire haraji. Kuma cire harajin da muka yi ba kawai haka nan muka cire shi ba, a'a, dama mu ɗin nan wahala muke sha muna taimakawa mutane suna wucewa ta wannan hanya. Mu ne muka kawo sojojinmu da jiragen yaƙi muna ta fafata yaƙi da ƙasar Amurka, to fa da ƙasar Iran. To fa wannan abu ba za mu yi muku shi a kyauta ba. Dole ne ku biya mu mu mai da asara na man na jiragen yaƙin mu, na sojojinmu, na abubuwan da muka zo muna muku wannan aiki. Jama'a, ku ji mutanen da suka je suka gayyato masifa suka kawo ma Larabawa, wai yanzu kuma Larabawa suke cewa suna ma aiki. Wa ya zo ya tada yaƙin? Su Larabawa ne suka tada yaƙin? Ku ne kuka zo kuka tada yaƙi kuka sa aka rufe hanyar nan. Yanzu dama bashi ma suke bin ku. Ku buɗe hanya sannan ku biya su ma asarar da aka musu, in ma gaskiya ake bi kenan, saboda su ba su suka sa ku zo ku yaƙin nan ba. Ku ne nan kuka je kuka farmaki mutane kuka sa suka rufe hanya, kuma yanzu kun zo kuna ƙoƙarin gyara ɓarnar da kuka yi ku ce wai sai an kawo kuɗi. To wannan fa shine rainin hankalin ƙasar Amurka. A maganar da ake yi a yanzu haka, an ce ƙasashen Larabawa nan wai sun yanke shawara za su zuba wani hannun jari a maimakon wannan kuɗi da aka ce su biya, kuma sun amince za su saka hannun jari a ƙasar Amurka, saboda haka ƙasar Amurka ta fasa karɓan haraji a wannan hanya. Wannan shine kwamacala kwan gaba kwan baya, suna ci gaba da karɓan wuta yadda ba sa tsammani. Sai kuma labari na ƙarshe shine labari da na samu cewa wai ƙasar Iran ta kai ɗarurrukan hundred thousands of drones cikin ƙasar Cuba da shirin za a shirya wasu gagaruman farmaki a ƙasar Amurka, soil na ƙasar Amurka. Saboda wannan lamari ne da yake da ban mamaki da ban al'ajabi, saboda ban gaskata shi ba da farko. Amma sai na ji bidiyo shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa yana magana, sai na yadda. Saboda akwai mamaki, ni ina ganin ƙarfin hali da tsaurin idon ƙasar Iran zai wuya a ce ta kitsa wani hari a soil ɗin ƙasar Amurka, saboda kun san abin da zai biyo baya. Suna da makamai nau'ika daban-daban, musamman makamin nukiliya da wani abu makamancin haka, za su yi amfani da shi misali akan ƙasar Iran idan haka ta tabbata. Amma abin da yake faruwa shine, kun san ita ma ƙasar Cuba tana cikin matsaltsalu da ƙasar Amurka. Bala'i ya kai bala'i har ƙasar Amurka ita ma ta mata naval blockade, aka yi ta bala'i ana ɗauki ba daɗi, wanda yaƙin ƙasar Iran ne ma ya hana su afka ma ƙasar Cuba. Ina ganin da tuntuni sun afka ma ƙasar Cuba da yaƙi. To ƙasar Cuba bisa ƙin miƙa wuya ita ma da ta yi da tirjewa, an ce ta siyan waɗannan drones ɗin ne a hannun ƙasar Iran, ta tara su, idan ta ga za a yi mata ɓarna da ta wuce kima, ita ma ta yi amfani da waɗannan drones ɗin ta yi mummunar ɓarna a cikin ƙasar Amurka, wanda wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Ba wai ƙasar Iran ɗin ba ce ta ɗiba wannan drones ɗin ta je aka ba ta guri a ƙasar Cuba take so ta kai hari cikin ƙasar Amurka. Wannan shine abin da na bincika ya tabbata gaskiya. A'a, ƙasar Cuba ce da kanta ta mallaki waɗannan drones ɗin, take so ta yi amfani da su idan abu ya zafafa tsakaninta da ƙasar Amurka, saboda ana takun saƙa kawo ya zuwa yanzu. Wannan ‘yar gaɓar shine fa rainin hankalin da ƙasar Amurka ta ce ba za ta ma iya tolerating ba. Yanzu misali Cuba bai fi kilometers da suke tsakanin Cuba da ƙasar Amurka bai da nisa sosai dai, ɗan takaitaccen tazara ne. To abin da yake faruwa shine a nan shugaban ƙasar Amurka ya ce za su yi bincike mai zurfi su gano idan ma fa da gaske akwai waɗannan drones ɗin, attack drones ɗin da aka siya, sai fa an cire su daga ƙasar Cuba. Ba za su iya zama a ce wata ƙasa maƙociyarsu tana ɗauke da wasu makamai da suke barazana ga ƙasarsu ba. A nan gaɓar da nake so haska mutane shine wannan fa shine yaƙin da ake yi a Ukraine fa. Su fa drones ne suka ce ba za su iya jura attack drones ɗarurruka a ce suna cikin ƙasar Cuba da za a iya kai musu farmaki a cikin ƙasarsu a tarwatsa musu ƙasa a musu rauni mai mugun girma ba. Suka ce in suka bincika suka gano akwai wannan drones ɗin, to ƙasar Cuba sai ta fitar da wannan drones ɗin ko ta tsiya ko ta tsiya-tsiya, in ba haka ba sun kai mata mummunan farmaki sun lalata waɗannan abubuwa da ake tunanin cewa akwai su a cikin ƙasar. To sai suka je su kuma ƙasar Ukraine, maƙotan ƙasar Rasha, suna so su saka Ukraine a cikin ƙungiyar NATO.
Sannan kuma su ɗauki dukkan mugun makami a faɗin duniya, har da makamin nukiliya, su je su girke a ƙasar Ukraine. In fa yaƙi ya haɗa su da Rasha akan za su iya harba wannan makami, to yanzu ba sa buƙatar daga Amurka ko daga wata ƙasa a faɗin duniya. Yanzu suna da military a cikin ƙasar Ukraine wanda za su iya amfani da shi a cikin ƙasar Rasha. Babbar magana kenan. Yanzu kai ba za ka iya tolerating ɗin a kawo drones ba, amma kana so ka saka Ukraine a cikin ƙungiyar NATO, ka je ka kai su rundunar sojoji da dukkan nau'in makami da intelligence da duk wasu abubuwa, maƙotan mutum kana mai leƙen asiri, kana tama shi, za ka iya haɗa assassination na kashe duk wani wanda ka ga dama a cikin ƙasar. Duk fa irin fa abin da ya sa fa Rasha ta ce to kai, ni na gama mutuncin Rasha. Billahi lazi Allahu wa ni na raina Rasha ma yanzu. Ai ya kamata yadda aka yi wannan yunƙuri a ɗanɗana wa mutanen nan kuɗinsa ta yadda sai sun ce mun miƙa wuya, ba mu ba ku ba, mun fasa shiga. Billahi lazi abin da ya kamata Rasha ta yi kenan ba ta yi ba, abin ya kai ga matakin haka. To wannan fa shine fa abin da yake faruwa ba. Yaƙi ya ci gaba da kaurewa, yanzu shekara 4 kenan, ko yaƙin duniya na biyu shekara 4n aka yi. To su yanzu ga yaƙin ne na nema shiga shekara ta 5 ana ci gaba da gwabzawa. Duk bisa wancan dalili. Saboda haka ni gaskiya na ma ga ƙoƙarin Rasha a wannan lamari. Su gashi nan yanzu wannan karo ba za ma su yadda da drones ba ya zauna a ƙasar maƙotansa, attack drones. Balantana kuma su kuma ƙasar Rasha su yadda da shigar Ukraine ƙungiyar NATO. Wannan shine rashin son gaskiya mafi maƙura a faɗin duniya ni da na taɓa gani. To wannan shine ba. Ƙasashen Larabawa sai su yi hattara. A kawo muku yaƙi kuma a zo a ce za a kare ku, ku kawo kuɗin kare ku. In ma ba ku kawo kuɗin kare ku ba, duk makaman da za a rinƙa harbowa ku a can ƙasar za ku rinƙa siya, suna cin riba, suna ciniki. Wannan wace irin wauta ce? Na gaya muku gabaki ɗaya sansanin sojojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya an kafa su ne don kare masarautun ƙasashen, ba don kare ma al'ummar ƙasar ba. Saboda mulkin su ya dawwama da su da 'ya'yansu suka dawwama a karagar mulki ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kare ƙasashensu. Su kuma ƙasar Amurka kamar wannan sansanin nasu barazana ce ga su waɗannan masu mulkin. Bisa sansanin mu a cikin ƙasar ku, dole mahukuntan ƙasar ku umarni kawai za mu rinƙa ba su suna bi. Ran da kuka ce ba za ku bi umarninmu ba, to ranar za mu tada kiosk mu ce ai mulkin sarauta mulkin kama karya ne na zalunci. Ai ba ku kaɗai ba ne da ƙasar, ya kamata jinsin wasu family su ma su karɓi mulki. Saboda haka yanzu a 'yan ƙasa ku tada bore sai an dawo demokarasi saboda wani ɓangare su ma su samu su mori mulki. Shikenan fa target ɗin. Amma in kuka yadda za ku ci gaba da biyayya, to za mu bar ku akan karagar mulki. Amma fa ga sojojinmu suna nan suna kallon motsin ku da duk abubuwan da kuke kissawa. To wannan fa shine fa. Kar ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci. Masarautun ne suke kare masarautunsu da sojojin ƙasar Amurka. Bisa amincewa za su mata biyayya, za su yi sami'na wa aɗa'na akan dukkan muradanta. In za ta yaƙi wata ƙasa, za su taimaka, ga ƙasarmu nan ku yi amfani da ƙasarmu. In za a kai ma 'yan lelen mu hari, ga ƙasarmu nan ku yi amfani ku kare ta. In wani zai karya dokanmu ko zai ce zai bijire ma umarninmu, ga ƙasarmu nan ku yi amfani da sojojin ƙasarmu a cikin ƙasarmu ku murƙushe shi. Kar ka raba ɗayan biyu sha-sha-sha ka ce kana wasa da hankalinka kana tunanin wani abu na daban. Dalilin kawo sojojin kenan. In dai kai ba sakare ba ne, ka je ka bincika kakaf meye dalilin da ya sa aka ajiye waɗannan sansanoni. Shin dalili ne na kare ƙasashen daga farmakin wata ƙasa ko wannan abin da na gaya maka? Faɗa ya ɗan kaure, ba ma faɗa ba ne kai. Qatar fa, okay, Kuwait, so wannan ƙasar Yahudu ta zargi shugabannin abin nan is it ISIS ne ko ina ne suna taro, ta harba miyagun makamai cikin ƙasar. A ƙa'idar yarjejeniya in ta kare ƙasa ce, waɗannan makamai da aka harbo cikin ƙasar Kuwait ya kamata sojojin ƙasar Amurka su intercepting ɗin waɗannan missile ɗin. Wallahi suka koma 'yan ba ruwana, suka koma gefe, aka kai waɗannan hare-haren a ƙwaryar biranen ƙasar Kuwait, aka ce wai an kai hari ne a kan sansanin shugabannin ƙungiyar ISIS. Wanda yake nuna cewa su Amurka in dai ba kai air base ɗinsu ka kawo hari ba ko ƙasar Yahudu za ka kai hari ba, ba ruwansu da kai. Amma yanzu ka harba makami biyu ko uku, sai Amurka ta kai farmakin sako da wannan makamin a ƙasashe barkatai. Ga ƙasar Jordan, maciya amana, suna da air defense system, ga jiragen su a teku, tun daga nan za su fara harba makaman da za su kakkaɓo wannan jirgi, sai dai idan ya gagara su kakkaɓo shi, in ya je can ƙasar a tare shi daga can ƙasar, amma ba za su bari ya kai ba. Amma an harbo makami ƙasar da suke da sansani mai girman gaske, ba za su yi intercepting ɗin shi ba saboda ba su aka kamawa ba. Saboda ka kai shashasha, ka je ka ƙara bincikawa ka gani. Waɗannan sansanoni da kake gani ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kare wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine dalilin kafa su. Za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Insha Allahu ina sa ran Ƙila ta iya yiwuwa ran Alhamis na yi wannan live ɗin, amma in ya tabbata zan yi banner kuma zan sanar da ku. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.